الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه. Surorin Alƙur'ani mai girma daga sama. Bala ya ce Suratul Mulki makkiyatun. Suratul Mulk an saukar da ita kafin Annabi ya hijira daga Makka ya koma Madina. Wa tusamma, ana kiranta aidan har ila yau Alwaqiya, Suratul Waqiya, ko Almunjiya, Sura Almunjiya. Wa tud'a fit Taurati, kuma ana kiranta a cikin Attaura Almani'a, Suratul Mani'a. Yace li'annaha taqi, domin tana tsarewa, wa tunji, kuma tana tseratarwa, min azabil qabri, daga azabar wuta. Wa an Abdullahi bin Mas'ud qala, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce hiya almani'atu min azabillahi. Ita Suratul Mulk ko Suratu Tabara ko Suratul Waqiya ko Suratul Munjiya ko Suratul Mani'a tana tsarewa daga azabar Allah. Wa hiya fit Taurati, kuma ta zo a cikin Attaura, ma'ana bayaninta. Suratul Mulk man qara'aha fi lailatin faqad akthara wa atnaba, cewa duk wanda ya karanta ta cikin dare, duk wanda ya karanta ta cikin dare, to haƙiƙa ya tsawaita wajen ibada kuma ya ja da tsawo. Wa an Ibn Abbas qala, daga Abdullahi dan Abbas ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wadittu anna tabaraka al-mulk, na so a ce Suratu Tabara, wacce ita ce Suratul Mulk, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, fi qalbi kulli mu'min, a ce kowane mumini ya haddace ta. Wa hiya 30 aya, ayoyin ta guda 30 ne. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, abin da take karantarwa, at-tauhid lahu ta'ala, kadaita Allah madaukakin sarki, wa infiraduhu bil mulki, da kadaituwarsa da mulki, bil khalqi, na halitta, wal in'ami, da kuma azurta bayi. Fatan mu Allah ya ba mu ikon karanta ta daidai, ya ba mu ikon fahimtar ta, ya ba mu ikon yin aiki da abin da ta kunsa. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Dangane da falalarta, al-Imam Ibn Kathir ya sake rawaito hadisai guda biyu. Hadisi na farko ya ce rawal Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ɗan Hambali, Allah ya ƙara masa yadda da jin kai, ya rawaito an Abi Huraira, daga Abu Huraira, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙala ya ce inna suratan fil Qur'ani, lallai wata sura a cikin Alƙur'ani, 30 aya, ayoyinta guda 30 ne, shafa'at li sahibiha, ta nema wa mai yawan karanta ta ceto a wajen Allah, hatta gufira lahu, har sai da aka gafarta masa. Ma'ana yawan karatun Suratu Tabara yana sa ita surar ta tsaya maka a wajen Allah, ta nema maka cetonsa ta yadda ba zai azabtar da kai ba ko da ka mutu da laifi. An gane ko? Da aka ya ce tabaraka allazi biyadihi almulk, da aka ita ce Suratu Tabara. Rawahu Ahlus sunan al-arba'a, ma'abuta littattafai na sunan guda hudun nan duk sun rawaito: Nasa'i, Tirmizi, Ibn Majah, Abu Daud. Wa qala Tirmizi, Imamu Tirmizi ya ce hadha hadithun hasan, wannan hadisi ne kyakkyawa. Wannan hadisi na farko kenan. Hadisi na biyu ya ce wa qad rawa Tabarani wal Hafiz al-Diya al-Maqdisi, Imam Tabarani ya rawaito da Hafiz ad-Diya al-Maqdisi a cikin Mukhtara, an Anas, daga Anas, qala Anas ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce suratun fil Qur'ani khasamat an sahibiha hatta adkhalathu aljanna. Wata sura a Qur'ani ta yi wa mai yawan karanta ta lauyanci a gaban Ubangiji, ta yi ta bashi kariya Har sai da Allah ya aminta ya lamunta ta zamo sanadiyar shigarsa aljanna. To wannan yana daga cikin falaloli na karanta wannan sura, kuma ana karanta ta ne a dukkan dare daga faduwar rana zuwa hudowa alfijir. Kai ƙoƙari ka karanta Suratul Mulk kafa ɗaya. Ubangiji madaukakin sarki bayan bismillah ya ce tabarakallazi biyadihi mulk, lalle wanda mulki ke hannunsa albarkatunsa sun yawaita. Kalmar tabaraka bi ma'ana takafarat barakatuhu, albarkatunsa sun yawaita. An gane ko? Wannan shine abin da mafi yawancin malaman tafsiri suke fassara kalmar tabaraka, kamar tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram, kamar tabarakallazi nazzala al furqana ala abdi liyakuna lil alamin nadhira. To haka tabarakallazi bi yadihi al mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. To amma akwai wata fassarar da malamai sukan bayar dangane da kalmar tabarak, domin asalin dai kalmar tabaraka daga albarakatu ne. Albarakatu shine albarka. To da haka idan aka kawo alawzani tafa'al bi ma'ana takasar. Waɗansu malaman suka ce ma'anar tabaraka tanazzaha, ya tsarkaka, an sifatil muhdithina ko muhdathina, daga sifofin fararru, wa allazi biyadihi almulk, wanda mulki ke hannunsa. Ma'ana dukkan wata sifa da ka sani ta halitta, to Allah ya tsarkaka gaburanta. Ubangiji baya bacci, Ubangiji baya gajiya, Ubangiji bai haifa ba, ba a haife shi ba, Ubangiji baya ci. An gane ko? To duk irin waɗannan sifofi wanda a haƙƙin ɗan adam kamala ce, shi a haƙƙin Allah na kasa ne, da haka Allah ya tsarkaka gaburansu. Ɗan adam a ce bai da mata a matsayinsa na namiji ya tawaya, mace a ce ba ta da miji ta tawaya, mijin da matar a ce sun yi auren ba su haihu ba tawaya ce. Amma shi ku Allah duka waɗannan jingina masa su kuma na ƙasu ne. An gane ko? Kamalar mutum in namiji ne ya zama yana da aure, in mace ce ta zama tana da aure, in sun yi auren albarkar auren kuma a samu haihuwa. Wannan shine kamala. Mutum a ce baya cin abinci sai an dangana da asibiti, ba lafiya. Baya bacci sai an dangana ga asibiti, ba lafiya. Amma shi Allah baya ci shine kamala. Wa huwa yut'imu wa la yat'amu a wata qira'ar, shi ke ciyarwa shi baya ci. Rashin cin a gare shi shine kamala, ciyarwar kuma shi tace me kamala. Ci a gare shi na ƙasa ne, ma'ana Allah ya zama yana da bukatuwa zuwa ga gero da dawa da maiwa da hatsi. Ai kamala bata kammala ba ga wanda ya cancanta a bauta masa. To haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala shi baya gajiya. Mu kuwa gajiya a cikin sifan mu kamala ce, dan adantaka kenan. An gane ko? Amma shi ko Allah baya gajiya. Inna Allah la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Allah ba abin da ke gajiyar da shi a sama ko a ƙasa. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gyangyaɗi baya kama shi ballantana a ce ya bacci. Wannan duk sifofi ne na halitta, sifofi ne na tawaya a haƙƙin Allah subhanahu wata'ala. To da haka malai ce tabaraka bi ma'ana tanazzaha an sifatil muhdathina. Ubangiji ya tsarkaka gaburan sifofin fararru. Fararru su ne halitta, domin dukkanin wani abin halitta da babu shi aka zo aka same shi, faruwa yayi, kuma watan wata rana zai ƙare. Allazi biyadihi almulk, mulki a hannun Allah yake. Malai ce ai tasarrufuhu, gudanar da shi, kamar yadda ya ce ala lahul mulk, ala lahul khalqu wal amr. Ku saurara ku ji, halitta ta Allah ce kuma gudanar da halittar ma nasa ne. Da haka mulki a hannun Allah yake. Cewa mulki a hannun Allah yake, ma'ana shi yake ba da shi ga wanda ya so, a san da ya so, ko ana so ko ba a so. Walillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. To saƙon da wannan yake nunawa, idan zaka nemi mulki ka neme shi a wajen Allah. Kar ka ɗauka wani ɗan adam zai baka mulki. Ɗan adam baya iya ba da mulki. Am lahum nasibun min al-mulki fa idhan la yu'tuna an-nasa naqira. A ɗabi'a ta ɗan adam, inda mulki a hannunsa yake ba zai ba kowa ba, sai ya riƙe ya kankame, Yayi tayi, yayi tayi, in ya gama ya karya kujerar. Ta bakin 'yan siyasa ko? Inda ni nake ba da mulki a Kano, ba wanda zai komai, ni zan yi. Kai ma haka ne, shi ma haka ne. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. To shi wanda yake ba da mulki shine Allah, kuma shi baya buƙata. In dai mulki ne na duniya, ya ara wa bayi su je su ta yi, amma akwai ranar da zai ƙwace kayansa ya riƙe abinsa a hannunsa. Shine ranar tashin alkiyama. Yawmahum barizun la yakhfa 'ala Allahi minhum shay. Limanil mulku al-yawma? Lillahi al-wahid al-qahhar. An gane ko? Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq, ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Da haka mulki a duniya Allah yana arawa ga wanda ya so in ya ga dama, kuma yana ƙwace shi ga wanda ya so in ya ga dama, subhanahu wata'ala. Wata hikima ta Allah da zai ce shi ke ba da mulki, sai ce yana ba da shi ga wanda ya ga dama. Bai ce ba ga muminai, a sai ce ga wanda ya ga dama. Domin Allah subhanahu wata'ala wata rana kana ji kana gani kai ne mutumin kirki, sai ya ƙwace mulkin daga hannunka, sai ya ba kila wanda ba shine mutumin kirkin ba. Kai kana ganin kai musulmi ne, sai ya ƙwace mulkin daga hannunka, sai ya ba wa kafiri. Yo, inda a ce musulmi kaɗai suke mulki a duniya, ai kowa musulunta zai yi, ko ba haka ba? Kuma inda kafirai ke mulki a duniya, kowa kafirta zai yi. Amma Allah sai yake jujjuyawa, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, yawmun laka wa yawmun alayka. Yau kai, gobe ko kana so ko baka so dole ka haƙura wani yayi. Riba a mulki shine ka yi aikin alheri, ba wai ka daɗe kana yi ba, ka yi aikin alheri. In ka shuka alkhairi, ko mun ƙanƙantar lokacin ba matsala ba ne. In ku ka shuka sharri, ko mun daɗewar da kai matsala ce. To da ka ya ƴan uwa mu gane cewa mulki kayan Allah ne. Maganar ka je kai tsafi, maganar ka je ƙasar Indiya su baka mulki, maganar ka je ina, wannan maganar banza ce. Allah shi yake ba da mulki. Inda akwai wata ƙasa a duniya da take ba da mulki, sai ta zama me? Super power, ita za ta yi ta riƙewa. Amma ƙarya ne, ba wata ƙasa da take ba da mulki. Amma da yawa daga cikin 'yan siyasar mu sun shiga ruɗu, suna ganin wane ke iya ba da mulki, surkulle kaza zai ba da mulki, sakandami kaza in ana ɗaurawa za a yi mulki. Wannan ƙarya ne. An gane ko? Da haka Allah a hannunsa mulki yake. In kana so, nemi a wajensa in ya ga dama, domin ganin damarsa ne. In ya ga dama sai ya baka. In duk duniya ta taru tana so ta mai da kai mai mulki, in Allah bai yarda ba, ba za ka yi ba. Ai ƙarshen abin da zai shine sai ya bari duk sai sun gama kaɗa ma ƙuri'a, sai ya turo mala'ikan mutuwa ya ɗauke ka. Ba sai su dawo da kai daga kabari ba mu gani. Gwamnoni nawa a Najeriya, sanatoci nawa, 'yan majalisu nawa, an gama zaɓe, an gama duk rikita rikitar, amma mai abin bai yadda ya bayar ba. Ku kun bayar, naku shine ku dangwala ko? To ko kun gama. To mai gayya mai aiki kuma bai yadda ba. Wani yana karɓar rantsuwa ya faɗi ya mutu. Karɓar rantsuwar ita ce ajalinsa. Da an haska masa ilimin gaibu ya gane mutuwarsa yake nema, da in ya fita a guje ya bar kujera, wallahi ba zai ko waiwaye ba zai ba. Amma haka al'amarin ɗan adam yake, yana son mulki kuma ya sani mulki a hannun Allah yake. Idan muna da wayo, in mun gane, sai mu yi wa Allah biyayya wajen neman mulki. Kada mu yi abubuwa na son zuciya, kada mu tada hankalinmu, kada mu ce ko sama da ƙasa za ta haɗe sai mun yi. Wannan duk ba zai kai labari ba. Idan Allah ya ce za a yi, za a yi. In ba za a yi ba, in ya ce ba za a yi ba, ba za a yi ba. Da haka a ji maganganun alkhairi suna fitowa a bakin masu neman mulki ko a bakin masu mulki don risina wa mai abin. Ko ba komai sai ya barka kai, ko ba komai in ya baka sai ya taimake ka, ba zai baka da dabarunka ba. Amma matuƙar kana ganin ƙarfinka ne zai baka kaza da kaza da kaza ɗin da kake ji da shi, shi zai baka, to ka kuskure tun a farko. Da haka Ubangiji ya ce allazi biyadihi mulk, wanda mulki a hannunsa yake. Mala ya ce as-sultanu isa, wal qudra da iko, wal amru da umarni, wan nahyu da hani, duk a hannun Allah yake.
Wa huwa ala kulli shay'in qadirun, kuma shi Allah qadirun mai cikakken iko ne ala kulli shay'in, bisa ga dukkan komai, babu abin da ba ikonsa ba. An gane ko? Allazi khalaqal mauta, shine dai wanda ya halicci mutuwa. Ma'ana yana daga cikin mulkin da Allah ke da shi, hatta mutuwa mallakarsa ce, shi ya halicce ta. Malai ce fi duniya, a nan duniya, wal hayata, kuma ya halicci rayuwa, fil akhirati, a lahira, aw huma fi duniya, ko duka biyun na duniya ake nufi, domin mutuwa biyu ce, rayuwa ma biyu ce. Duk ɗan adam zai mutu mutuwa biyu, kuma duk ɗan adam zai rayu rayuwa biyu. An gane ko? Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Wa qalu rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa'tarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Daka nan Allah ya ambaci mutuwa ɗaya, ya ambaci rayuwa ɗaya, domin kowace mutuwa tana da ‘yar uwa rayuwa, kowace rayuwa tana da ‘yar uwa mutuwa. Don an ambaci ɗaiɗai ɗin, kowace ta wakilci ‘yar uwarta. Wanda ya halicci mutuwa, idan muka ɗauki mutuwa a nan ana nufin mutuwa wacce muke yi bayan mun rayu rayuwar duniya, to ita kishiyarta ita ce rayuwa kuma ta lahira wacce tana can za a tadda ita. Idan mun ɗauki rayuwa wacce muke yi a nan duniya, to ita kuma kishiyarta tana baya, ita ce mutuwar da muka yi lokacin da ba mu zo duniya ba, muna cikin iyayenmu ko ma kafin a halicce mu, muna ƙwayoyin halitta, a lokacin a hukuncin matattu muke. Domin duk mutumin da yake ɗigon mani, to ɗigon mani mataccen abu ne. Da haka mutuwa ta rigayi rayuwa, sannan kuma bayan rayuwa akwai wata mutuwa, sannan bayan mutuwar akwai kuma wata rayuwar. Da haka da rayuwar da muke da ita yanzu, da mutuwar da muka yi a baya, da mutuwar da za mu yi a nan gaba, da rayuwar da za mu yi a can gaba, dukkaninsu mallakar Allah ne. Abinda wannan yake nunawa shine mu ji tsoron Allah, mu sani shi yake jujjuya halittar mu ba tare da ikon mu ba, ba tare da sanin mu ba, kuma saboda wata hikima yake mana haka. Hikimar ita ce jarrabawar da ya mana a rayuwa na ba mu umarni da kuma hane-hane. Umarni dan mu bi, hane-hane dan mu guje musu, dan mu ji daɗin rayuwar da shi ke jujjuya mana ita. Idan ka bi umarnin Allah gwargwadon iko, ka guje wa hane-hanensa gwargwadon iko, za ka ji daɗin wannan rayuwar. Idan ka bi umarnin Allah gwargwadon iko, ka guje wa hane-hanensa gwargwadon iko, mutuwar da take gabanka ba za ta tsorata ka ba. To haka nan idan ka ji tsoron Allah, ka bi umarninsa gwargwadon iko, ka guje wa hane-hanensa gwargwadon iko, to rayuwar da take can gaba, wacce ita ce dawwamammiyar rayuwa, za ka samu mai kyau. An gane ko? Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ulaika ashabul jannati khalidina fiha jaza'an bima kanu ya'malun. Waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, sannan suka tsayu akan haka, Ubangiji ya ce fala khawfun alaihim, babu tsoro tattare da su. Abin nufi, duk rugun tsumin rayuwa da duk rugun tsumin mutuwa, Allah zai ɗauke musu damuwar ciki. Wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi takaici ba. In ka mutu ka bar wani abu a baya, ba za ka yi da na sanin barinsa ba, don za ka je ka samu wanda ya fi shi, da sharaɗin in dai akwai imani da kuma kyakkyawan aiki. To da haka da ya uwa, wannan ayar tana nuna mana kyautata alaƙar mu da mahaliccin mu, domin duk abin da muke nema a duniya yana wajensa, kuma duk abin da muke tsoro a duniya shi kaɗai ne yake iya mana maganinsa, kuma ba yadda za a yi mu samu abin da ke wajensa in ba ta hanyar yi masa biyayya ba. Idan ka bi Allah za ka zauna lafiya, bin Allah maganin wayo Allah. Ubangiji maɗaukakin sarki ce allazi khalaqal mauta wal hayata. Mala ya ce fannudfatu, dugon mani, tu'radu lahal hayatu, akan bujiro masa da rayuwa ya zo ya rayu. Wahiya ma bihil ihsasu, shine ya zo ya zamo yana motsi. Wal mautu didduha, mutuwa kuma shine kishiyar haka, abu ya zamo babu rayuwa a tattare da shi, baya motsi. Aw adamuha, ko rashin samuwar wancan din. Kaulani, maganganu biyu ga malamai. Malai ce wal khalqu, ita kuma halitta, ala thani, bisa ga zance na biyu, bi ma'anar taqdir, shine kaddara al'amura. Allah ya raya mu kuma ya kaddara mana abubuwan da za su gudana a rayuwarmu, komai daki daki.
Liyabluwakum, Ubangiji ya muku hakan ne ku bayi dan ya jarraba ku, ay liyaktabirakum fil hayati, dan ya jarabce ku a wannan rayuwa. A jarabce ka da wadata, a jarabce ka da talauci, a jarabce ka da mulki, a jarabce ka da rashin mulki, a jarabce ka da lafiya, a jarabce ka da rashin lafiya, a jarabce ka da samun biyan bukatu, a jarabce ka da rashin samun biyan buƙata. Duk wannan jarabawa ce. Wa nabalukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Ubangiji ya ce za mu gwada ku da kyawawan abubuwa, kuma za mu gwada ku da munana. Za mu gwada ku da abubuwan da kuke so, kuma za mu gwada ku da wanda ba kwa so. Hatta abin da kake so idan ka samu din jarrabawa ce. Hatta abin da baka so din in ya same ka jarrabawa ce. Da haka mu sani cewa dukkan abin da muke gudanarwa a rayuwa muna gudanar da shi ne a matsayin jarrabawa. Allah yake jarraba mu, kuma mala'iku suna nan, su ne invigilators, suna ba da maki. Ka yi exam malpractice ko baka yi ba, ka yi jarrabawar ka amsa daidai ko baka amsa ba, duk mala'iku suna kula. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. In kullu nafsin lamma 'alaiha Hafiz. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Duk abin da kake, Allah madaukin sarki yana kallo. Kaga duk wanda aka ce jarraba shi ake, ya kamata ya tafi a hankali, ya yi taka tsantsan, kada ya sake, kada ya miƙe kafa, kada ya manta da halin da yake ciki. Ubangiji ya ce ayyukum ahsanu amalan, dan mu gane waye daga cikin ku zai fi kyakkyawan aiki. Ganewa irin ta fili bayan wacce muke da ita ta ɓoye. Allah yana da ilimin dukkanin wani abu kafin faruwarsa, da kuma in ya faru ga yadda zai kasance. To amma wannan ilimin shi kaɗai yake ɓanta da shi. To kuma yana so ya bayyanar dan kowa ya gani, kowa ya zama shaida. To shi yasa sai ya bar abubuwa su gudana tare da shi ya san yadda za su kaya dan mu bayi mu gani. An gane ko? Domin ya tabbatar mana da hukuncinsa na adalci subhanahu wata'ala. Malai ce ahsana ta'atin, dan a gane wa yafi kyakkyawar biyayya, mimman kana khalisan, daga wanda yake da ikhlasi, sawaban, kuma ya zama daidai. Sai ce wal khalisu, abin da ake nufi da khalis, tsantsantaccen abu, shine idza kana lillah, shine wanda aka yi dan Allah. Was sawab, abin da ake nufi da daidaitaccen abu, idza kana ala sunna, shine wanda aka yi bisa ga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk aiki in bai kasance bisa ga waɗannan ma'aunan ba guda biyu, aikin banza ne. Wannan shine abin da Fudailu ibn Iyad ya ce, da Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci mutane, ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya gwada ku ya ga wa zai fi kyakkyawan aiki. Sai ce to kalmar ahsanu amala, mafi kyawun aiki, aiki baya zamowa kyakkyawa sai ya cika sharuɗi guda biyu. Na farko ayyakuna khalisan wa ayyakuna thawaban, ya zamo tsantsantaccen aiki ne da aka yi shi ga Allah babu shirka. Ya zamo sawaban, daidai ne da dacewa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah baya karɓar wani aiki sai wanda ya cika sharuɗa guda biyun nan, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, inna Allah la yaqbalu amalan illa ma kana khalisan wabtughiya bihi wajhu. Allah baya karɓar aiki sai wanda aka yi shi bisa ga ikhlasi, domin wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Balillaha a'buduhu mukhlisan lahu dini. A'budu ma shi'tum min dunihi. Da haka ikhlasi, yi dan Allah, to wannan shine sharadi na farko na karɓa aiki. Na biyu, bisa ga mutaba'a, dacewa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin Allah madaukin sarki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wa huwa al-aziz, Allah shine mabuwayi fintiqamihi, cikin ɗaukar fansarsa, mimman asahu, daga wanda ya saba masa. Al-ghafur kuma shine mai yawan gafara, liman taba ilaihi, zuwa ga wanda ya tuba zuwa gare shi. An gane ko? Al-imam Ibn Kasir ya ce wastudilla bi hadhihi al-aya, ko wastadalla bi hadhihi al-aya man qala innal mauta amrun wujudi. Waɗanda suke cewa mutuwa abu ce wacce take samammiya, ita ma halitta ce, kamar yadda komai ma halitta ne. Sun kafa hujja da wannan ayar wanda suke da wannan fahimta cikin malamai, suka ce li'annahu makhluqun, domin mutuwa ma halittar ta akai. Wa ma'anar aya, abin da ayar take nufi, awjadal khala'iqa min al-adami, Ubangiji ya samar da bayi daga babu, liyabluwahum, dan ya gwada su, ay yaktabirahum, ya jarraba su, ayyuhum ahsana amalan, ya ga waye zai fi kyakkyawan aiki a cikin su. Kama qala ta'ala, kaifa takfuruna billahi, ya kawo ayin da muka ambata. Fasamma al-hal al-awwala wa huwa al-adam mautan, wa samma hadhihi an-nash'a hayatan, ولهذا قال تعالى ثم يميتكم ثم يحييكم. Bana lokacin da babu mu, Allah ya kira wannan lokacin da mutuwa, shine kafin a haife mu, kafin mu zo wannan duniya. An gane ko? Sannan ahsanu amalin, Ibn Kathir ya ce ai khairu amalan, a gane waye aikinsa zai fi zamowa alkhairi. Alkhairi ana nufin wanda ya cika sharuɗa guda biyu da muka ambata. Kama kala Muhammad ibn Ajlana, kamar yadda Muhammad dan Ajlana ya faɗa, ya ce walam yaqul aksara amalan, Allah bai ce yawan aiki ba, sai ya ce kyawun aiki. Domin kamar yadda mun sha faɗa muna nanatawa, shi Allah ba yawan aiki ne yake burge shi ba. Abin da da yawa sufaye suka ɗauka yawan aiki shine za su burge Allah da shi, shi kuma Allah ba da yawan aiki ake burge shi ba. Da me ake burge shi? Kyawun aiki. To sai suka manta da waɗannan sharuɗan guda biyu, na yi dan Allah da kuma koyi da manzan Allah, sai yawa ya ruɗe su. Shi yasa sai kaga sufi mai carbi miliyan 1, mai carbi dubu kaza, mai carbi kaza, saboda shi yawan ne yake firgita shi, yawan ne ya fi ɗaukar hankalinsa. To Allah shi ba yawa yake so ba, kyawu yake so, biyayya yake so. Bayan sallar asuba za ka yi zikiri ga adadin da aka sa maka, ba ragi ba daɗi. Bayan azahar, bayan la'asar, bayan magriba, bayan isha, kowanne an ƙayyade maka. To tsayawa akan wannan adadin shine kyan aiki. A baka zo da zangareren carbinka ka ce za ka yi bila adadin ba iyaka, in dai abu ne wadda shari'a ta yi wa iyaka, to wuce iyakar saba wa Allah ne. In kuma wadda ba ta yi wa iyaka ba, to kai kuma ka iyakance, saba wa Allah ne. Ina fata an gane wannan. Shi yasa a bakin su zaka rinka jin a ce sallah raka'a 100, kul huwallahu 1000, kuma ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da haka ba. Da haka ya kamata mu gane me manufar Allah a ayyukanmu, yawa yake so ko kyau? Kyau ba yawa ba. To yaya aiki yake zamowa mai kyau a wajen Allah? Sai mu tuntuɓi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun malamai. Aiki in ya cika sharaɗi kaza shine mafi kyawun aiki, to sai ka ƙoƙari ka kiyaye wannan sharaɗin. To shine Muhammad ibn Ajlan, ɗaya daga cikin tabi'ai, yake faɗa wannan, ya ce Allah bai ce ba mafi yawan aiki, sai ya ce mafi kyawun aiki, dan ya nuna mana kyau yake so ba yawa ba. Da haka ya kamata ƴan uwa mu kiyaye wannan. Na sha faɗa mana wani bawan Allah da Allah ya so ya shiryar da shi, ya kasance shi duk bayan sallah zikirin da ake yi 25 ko 10 10 ko 11 ko 33 uku na wannan subhanallahi walhamdulillah wallahu akbar, shi sai yake cikin carbi carbi ɗari ɗari, saboda shi ma zuciyarsa ta tafi akan yawa ba kyau ba. To da Allah ya so ya shiryar da shi, wata rana ya kwanta bacci, sai aka nuna masa gashi an yi tashin alkiyama, mala'iku sun zo suna ba wa kowa ladansa yana tafiya aljanna, shi yana ta ɗokin zama a bashi ninkin baninki. Sai ga mala'iku sun gama raba kowa lada, shi ba a zo kansa ba, har sun fara naɗe takardunsu za su tafi. Ya ce saurani. Suka ce to kai ya sunanka? Ya ce wane wane. Suka ce babu sunanka a list ɗinmu. To kai me kake? Ya ce ai ni saboda himma ma wannan 33 uku ni ɗari ɗari nake. Suka ce ash, ai nan ne matar ta da mijin, a nan ka samu matsala, ai babu wannan a rekod ɗin Allah. Tun daga nan da ya tashi sai ya gane mahimmancin waya kifa inda amrihi wa nahyihi ta malam mai ahlari. Idan da Allah sallah yake so mai yawan da ba adadi, sai ya mala'iku a duniya, su ne waɗanda za su yi masa wannan. To amma mu kuwa tsantsar biyayya yake nema daga wajenmu, ba yawan aiki ba. Shi yasa ya sa mana abubuwan da ko mun so mu yi aikin da yawa ba za su ban mu ba. Ya sa maka gajiya, ya sa maka rashin lafiya, ya sa maka jin yunwa, ya sa maka jin bacci, ya sa maka uzurrukan rayuwa. Saboda wannan ko duk yadda ka so ka yi da yawan sai sun hana ka. To daman kuma ba yawan ake so ba, kyawu ake so.
Shi yasa ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha illa lina'lama man yattabi'ir rasula mimman yanqalibu ala aqibai. Ba dan komai muka sanya alƙibla ba sai mu gane wa zai bi annabi, wa zai juya masa baya. Waye za a ce ga abin da annabi yayi, shi ya ga a'a, zai iya ƙarawa ko zai iya ragewa. To kaga an samu matsala. Yanzu ga misali nan, sallah asuba, ka ce za ka yi wa Allah raka'a huɗu. Duk ijma'in malamai, da kai da wanda bai sallah asuba ba duk ɗaya kuke. Biyun nan da ka ƙara, karatun Qur'ani ne, hailala ce, istighfari ne, salatin annabi ne, ruku'i ne, sujada ne. Menene abin da ba kyau a ciki? Babu. Ƙarin ne kawai, tunda baka tsaya a inda aka tsayar da kai ba, a nan ne ka jawo kanka, a nan ka kira ruwa. Haka sallar azahar, duk rashin lafiyarka ka ce to mu bari mu rage yau saboda ba ma jin daɗi, biyu za mu yi. Da kai da wanda bai ba duk ɗaya. Da ka mu gane inda Allah ya mana ka'ida mu tsaya. Tsayawa akan ka'idar shine manufar aikin, shine saƙon, a gane biyayyar, an gane ko? To da haka wannan shine. Ubangiji madaukakin sarki ya ce allazi khalaqa sab'a samawati.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Ubangiji ya ce allazi khalaqa sab'a samawati. Ƙarin bayani akan dai allazi biyadihi almulk, wanda mulki ke hannunsa. In baka gane ba, to allazi khalaqa sab'a samawati shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, dibaqan, wata kan wata. Qala al-biqa'i, al-imam al-biqa'i ya ce bihaythu yakunu kullu juz'in minha mutabiqan lil juz'i min al-ukhra, ta yadda kowane curi na ƙasa yana manne da wani curin ɗan uwansa a sama da shi. Wala yakunu juz'un minha kharijan an zalika, babu wani curi da yake a ware gaburan ƴan uwansa. Ubangiji ya cura sama wata kan wata, wata kan wata, a mammanna da juna, shine ma'anar dibaqan. An gane ko? Ƙala, sannan ya sake cewa wahiya la takunu kadhalika, kalmar dibaqan ba zai tabbatu ba ko ba za ta tabbatu ba ga as-samawat illa an takuna al-ardu kurawiyya, sai dai fa in ƙasa ta kasance mai kamar shaf ne irin na ƙwallo ko irin na ƙwai, kurawiyatul ardi. Wannan mas'ala ce ta geography wanda malamai suke tattaunawa akan ta. Da haka malam ya ce sama wata kan wata ba zai yiwu ba sai fa in ka yadda da cewa ƙasa ko duniya kai baki ɗayanta a sifar ƙwai take, ƙasanta a tsuke, tsakiyarta ya faɗaɗa, sama sama kuma ya daɗa tsukewa. Wannan duniyar mu kenan, ba wai sama ba, duniyar mu ƙasa. Amma ita sama ba haka take ba. Ita sama wata kan wata ce, kuma saman ya fi ƙasan faɗi. Duk lokacin da ka wuce sama ta ɗaya, to za ka tarar da sama ta biyu ta fi ta faɗi, sama ta uku ta fi ta biyu, sama ta huɗu ta fi ta uku, sama ta biyar ta fi ta huɗu, haka haka. Ita haka halittar sama take. Amma halittar duniyar da ɗan adam yake rayuwa a cikinta, ita kuma kamar kwai take. Kaga ƙasan kwai a tsuke yake, tsakiyarsa kuma sai ya faɗi, samansa kuma sai ya sake mai tsukewa. Wannan shine ma'anar kurawiyatul ardi, daga alkura, kura ita ce ƙwallo. Da haka mala ya ce sama ba za ta zama ɗibaƙan ba sai in duniya ta zama kurawiyya. Was-sama ad-dunya muhitatun biha, saman duniya kuma ita ce sama ta ɗaya, tana kewaye da ƙasa. Ihtiya da kishirin kishiril baidati min jami'il jawanibi, irin kewayewar bawan kwai da dukkan sassansa. Mala ya ce wasaniya, sama ta biyu, muhitatun bid dunya, ta kewaye duniya. Wa hakaza, haka dai haka dai, ila ay yakuna al-arshu muhitan bil kulli, har sai an kai ga al'arshi wanda shi kuma ya kewaye komai da komai. Wal kursiyyu alladhi huwa aqrabuha, to haka nan hatta kursiyu wanda shi yafi kusa da al'arshi, to shi ma al'arshi ya kewaye shi. Bin nisbati ilaihi, Duba izuwa ga dangantuwa da yake da shi zuwa gare shi. Yace ka halqatin mulqatin fi falatin, kamar zobe ne wanda aka jefa a kurman daji. Abin nufi, in ka haɗa girman kursiyo da girman al'arshi, to kamar zobe ne a cikin kurman daji. Bala ya ce fa ma zannuka bima fawqahu, to me kake tsammani kuma da abin da yake sama da haka? Tunda an ce sama ta tana daɗa girma, ana sama ana daɗa samun girma, to kaga wannan yake nuna maka saman al'arshi kuma ya fi al'arshin girma. Mala ya ce wa kullu sama'in, haka kowace sama, fillati fawqaha, dangane da wacce take sama da ita, bi hadhihi nisba, ita ma kamar haka take, ma'ana sama tafi ƙasa, sama tafi ƙasa, sama tafi ƙasa. Allah ya ce ma tara fi khalqir rahmani, da ɗaya ba za ka gani ba cikin halittar mai rahama, min tafawutin, na wani samun fifiko, ko min tafawutin, na wani samun tasgaro. An gane ko? Malai ce ai lahunna aw li ghairihinna, ga su sammai da ƙasa ko ma ga waninsu. Abin nufi, halittar Allah babu cikas a cikinta. Duk abin da Allah ya halitta, to zaka samu yadda Allah ya yi shi haka ya dace da a yi shi, babu matsala. Duk wata ma'aikata da duk wani mai sana'a, sai ka samu cikin abin da yake kerawa ko yake sana'antawa akwai dameji. An fahimta? Dameji. To a halittar Allah ba dameji. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Duk abin da kaga ya faru a cikin halittar Allah, to shi ma wani iko ne, wani sample ne. Asali mutane Allah yana yin su da ‘yan yatsu guda biyar biyar, wani sai kaga an yi shi da ɗan yatsa shida, to shi ma sample ne, ba damage ba ne. Wani kuma sai a rage masa daga biyar ɗin sai su dawo uku. Wani a yi shi dungu ba ‘yan yatsun, ba damage ba ne, sample ne. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, min tafawut. To wannan shine abin da mala yake nufi a nan dangane da faɗin Allah ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Al-Imam Ibn Kasir ya ce kalmar ɗibaqan ai ɗabaqatan ba'da ɗabaqa, sama wata ce kan wata. Wa hal hunna mutawasilat, shin sammai manna suke da juna? Bi ma'ana annahunna ulwiyatun ba'dhunna ala ba'd. Abin nufi, da suka yi sama, wata ta haye kan wata ne, wata ta haye kan wata, ko a cure suke a manna da juna? Ibn Kasir ya ce fihi qawlani, akwai maganganu guda biyu. Aw mutafasilatin, ko kuma a rarraba suke da juna, bainahunna, a tsakankanin su, khala'un, akwai sarari. Yace fihi qawlani, akwai maganganu guda biyu. Sai Ibn Kasir ya ce asahhuhuma, zance mafi inganci cikin biyun nan, asani, na biyun, kan cewa sama wata ce kan wata kuma ba su manni da juna ba, wata kan wata. Wa ba ne na fawqakum sab'an shidada wa ja'alna fawqakum sab'a dara'iqa wa ma kunna 'anil khalqi ghafilina. Da aka sama wata ce kan wata, kuma ɗaya bata mannu da ɗaya ba, ɗaya bata mannu da ɗaya ba. Haka Allah ya daddora su, ya daddora su. Amma waɗansu malaman suka ce sama guda bakwai ce, amma a mammanna suke da juna, ɗaya ta zauna kan ɗaya, ɗaya ta zauna kan ɗaya. To shine Ibnu Kasir ya ce wannan magana ba ita ce magana wacce tafi inganci ba. Maganar da tafi inganci shine a ce sama guda bakwai ce, ɗaya kan ɗaya, amma ba su mannu da juna ba. Yace kama dalla ala zalika hadithul Isra wa ghayruhu, kamar yadda hadisin Isra'i da Mi'raji yayi bayani game da haka da ma wani sanar daga dalilai da suka yi bayani akan yadda halittar sama take. To haka nan da Allah madaukakin sarki ce ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, babu wani cikas a cikin halittar Allah. Malai Ibn Kasir ce bal huwa mustahibun mustawin laysa fihi ikhtilafun wala tanafur. Halittar Allah duk yadda ka ganta a daidaice take, babu wani cikas a cikinta, babu wani gebarewa, wala mukhalafa, babu sabawa, wala naqas, babu tawaya, wala aib, babu aibi, wala khalal, babu tasgaro. ولهذا قال تعالى فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين, har izuwa ƙarshen aya. To a nan waɗansu malamai suka ce da aka ce ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, ana magana akan halittar iya sama ne kadai, banda sauran halittu. Ma'ana a cikin sauran halittu za a iya samun wata ta samu matsala. Yanzu misali, mutumin da yake da kafa ɗaya, a madadin ya zama yana da kafa biyu, suka ce ai matsala ce. Mutumin da yake da ido ɗaya, a madadin ya zama yana da ido biyu, ai matsala ce. Suka ce to wannan a halittun ƙasa ana iya samun irin wannan.
Amma a halittar sama, ginin da Allah ya yi wa sama da kyautata ta da ya yi, to babu cikas a cikin haka. Waɗanda suka tafi akan wannan ra'ayin suka ce saboda ƙarinatul hal, mu kalli siyaƙin ayar, akan wace halittar ake magana? Sama. Allazi khalaqa sab'a samawatin ibaqa, sai ce ma tara fi khalqir rahman, ay samawatihi allati khalaqahunna. To haka nan suka ce idan ka kalli sauran halittu da Allah, sauran ayoyi da Allah yake magana akan halittar sama, zaga akwai kirari da yabo da kaza da kaza. Kamar ayar da za ta zo gaba, farji ilbasar hal tara min futur, kaga sama ake nufi. Thumma marji ilbasar karratayn yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir, kaga halittar sama ake nufi. To haka nan faɗin Allah, wala qad zayyana sama'a ad-dunya bimasabiha, kaga zayyanaha bi ma'ana atqannaha, mun kyautata halittarta, mun mata kyakkyawan zubi. Inna zayyana sama'a ad-dunya bi zinatin al-kawakib wa hibzan min kulli shaytanin marid. To haka nan waje Allah fawqakum sab'an shidada, mun sanya a saman ku rufi guda bakwai wanda muka kyautata shi muka da sauransu. Amma waɗansu malamai suka ce a ayar duk da tana magana ne akan halittar sama, to amma ba iya ai sama kaɗai Allah ya halitta ba, duk wata halitta da Allah ya yi haka ka'idar take, ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Suka ce domin Allah madaukakin sarki ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin, albarkatun Allah sun yawaita mai kyautata halitta. An gane ko? Kuma ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu ko khalqahu a wata kira'ar, wanda ya kyautata dukkan wani abin da ya halitta. An gane ko? Allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Da haka Ubangiji subhanahu wataala duk cikin halittarsa babu wata gebarewa ko kuma dameji ko kuma wani abu makamancin haka. Shine kamar yadda muka faɗa, idan aka samu cikas a halittar ɗan adam, ma'ana abubuwan da ɗan adam yake sana'antawa, to wannan gajiyawa ce, kasawa ce. Ya so ya yi daidai ɗin ne, amma daidai ɗin tafi ƙarfinsa. Yanzu kamar mutum ne yana da kamfanin robobi, duk roba sai aka yi ta lafiya lau bata huje ba, wata kuma sai aka samu ta huje. To wacce aka samu ta huje ɗin, haka aka so a yi ta? Kaga dameji ce, dole za a mai da ita a narka ta dan a yi mai kyau. To shi ko Allah ba haka ba ne, idan yayi ka gurgu nan wani sample ya bayar dan a gane ikonsa na yadda yake masu kafa biyu, kuma yana iya yin mai ɗaya. In yayi ka mai ido ɗaya, sample ne dan ya nuna yadda yake iya masu biyu, kuma yana iya mai ɗaya. Ina fata an gane. To da haka malamai suka ce wannan shine, da haka wannan yana daga cikin iyawa da isa ta Ubangiji subhanahu wataala. Ma tara fi khalqi rahmani min tafawut. Ubangiji ya ce farji ilbasara, lalle ka mai da ganinka, abin nufi zuwa ga sama. Hal tara min futur, shin kaga wani tsagewa ko yagewa ko hujewa cikin halittar sama? Amsa shine babu. Babu wani tsagewa ko hujewa a cikin halittar sama. Malai ce sudu'un wa shuququn, ba huda ba tsatsagewa. Sabanin gini irin na ɗan adam, duk yadda injiniya ya kai da injiniyancinsa, in dai zai yi gini babba, to wani waje sai an yi rusau, wani waje sai ka samu ya tsage, sai an biyo daga baya an liƙe, wani waje ana zaune zai yi cracking ko ya kyakkece. Amma sama tun da Allah ya yi ta, Allah kaɗai ya san adadin shekarun da ya yi ta da su, har yanzu baka taɓa ganin ranar da aka zo ana wa sama renovation ba, ana gyaggyara tsage-tsagenta da huje-hujenta. A'a, saboda asali ma babu. Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-arsh wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma wa yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ardi illa bi iznihi. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya kyautata halittar sama ta yadda babu wata matsala a cikinta. Shine ma tara fi khalqi rahmani min tafawut farji al-basar hal tara min futur. Thumma irji al-basara, sannan ka sake mai da ganinka, karrataini a karo na biyu, ai karratan ba'da karra, lokaci bayan lokaci, ka lura da kyau, kai ganin kwakwab, kai kallon ƙurilla. Yanqalibu ilayka albasaru, ido zai juyo zuwa gare ka, khasi'an, a kaskance, li adami idraki khalalin, Saboda bai isa ya gano matsala ba ko cikas ba ko inda aka gaza ko aka kasa ba. Wa huwa hasirun, yana mai yankewa gaburan ganin abin da yake so ya gani na matsala, ma'ana ya gaza ba zai iya ba. Wannan yana daga cikin iyawar Allah da cikarsa da kamalarsa, ka samu yayi halittar da babu matsala a tattare da ita. Abinda wannan yake nuna maka shi ubangijin cikakke ne, kammalalle ne, domin nakasashe baya kammalalle, sai dai kammalalle yayi kammalalle. Cikin aikin ɗan adam in an samu matsala ba abin mamaki ba ne, saboda nakasashe ne yayi me nakasashe. Amma cikin aikin Allah ba za ka samu matsala ba, saboda kammalalle ne, yana da ikon yayi dukkanin wata kamala, subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce mi.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Allah ya ce walaqad haqiqa zayyana sama'a ad-dunya, mun yi wa saman duniya kwalliya bi masabiha da fitullu. Kalmar saman duniya ita ce sama ta ɗaya. Duk inda ka ji an ce sama a duniya, ana nufin saman da tafi kusa da duniya. Kalmar duniya ɗin bi ma'ana adina, daga dana ne ya dunu duniyan, daka ya kusanto, yana kusantowa kusantowa. An kira duniya da cewa duniya ce saboda ita ce ƙasan ƙasan sammai, ta fi kusa da bil'adama sama da sama. Daka idan Allah ya ce sama a duniya, yana nufin saman da tafi kusa da duniya, saman da tafi yin ƙasa-ƙasa a kan sauran sammai. To wannan saman ita kaɗai ce aka yi mata kwalliya da waɗannan fitilun, banda sauran samman. Sama ta biyu ba a yi mata wannan kwalliyar ba, ta uku, ta huɗu, ta biyar, har ta shida, har ta bakwai. Saman duniya, ma'ana sama ta ɗaya, ita kaɗai aka yi mata kwalliya bi masabiha da fitullu. Kalmar masabi jam'i ne na misbah, an gane ko? Misbahu shine fitila. To shin wace iriyar fitila Allah ya wa waɗannan sammai kwalliya da ita, ko wannan sama kwalliya da ita? Shine taurari da kuma wata da rana. Kamar yadda ya faɗa a cikin suratul Dukhan, inna zayyana sama'a dunya bi zinatinil kawakib. Mu muka yi wa saman duniya kwalliya da kwalliya irin ta taurari. To kaga kwalliyar taurari ita ce masabih da ake nufi a nan. To haka nan rana, haka nan wata. Waja'alna al-laila wan nahara ayatayn. Mun sanya rana da wata su zamo manya-manyan ayoyi guda biyu a sama. Abinda wannan yake nufi, yanzu da zaka tsallaka sama ta ɗaya ba za ka ga wani tauraro ba. Shi tauraro iya limit ɗinsa sama ta ɗaya ne. Shi ma ɗin masana suka ce ba wai manne yake da saman ba, a'a, a ƙasanta yake. Ba wai a manne suke da juna ba, a ƙasanta yake. Haka nan rana, haka nan wata, ba wai a manne suke da sama ba, a'a, a ƙasanta suke, ko kuma a wani gefe suke daban, duniya tana kewaya su, amma dai ba su kai ga sama ba. Da haka Allah ya kira taurari da sunan fitilu domin suna ba da haske, an gane ko? Suna haskaka duniya, musamman a inda ake da duhu, kamar dazuzzuka, kamar ƙauye ga matafiya, za ka ga inda wata, inda taurari, to suna ba su haske. Mu da muke zaune cikin birane, hasken lantarki da hayaƙi da ya tashi ya rurrufe sama na ababen hawa shi yake sa ba ma ganin tasirin hasken taurari. Amma da za ka fita bayan gari, ka je daji ko ka je ƙauye, to sai ka fi ganin hasken tauraro, kuma sai ka fi ganin hasken farin wata idan ana yi. To Allah ya ce mun yi wa sama kwalliya da wannan, kuma a nan ne ma za ka fi ganin kwalliyar ƙwarai da gaske, domin za ka ga yadda suke a shirye a jere, yadda suke kaɗa haske, wani yana ba da wani irin haske, wani yana ba da wani iri, kuma an jera su reras, sun yi ado, suna banƙaye. Ubangiji maɗaukin sarki ce mu muka yi wannan. Waja'alnaha, sannan muka sanya su taurarin rujuman, su zamo abin jifa lishayatini ga shaiɗanu. Ma'ana dukkanin wani shaiɗani Idan ya yunkura zai je sama, to waɗannan taurarin cikin ayyukan da suke yi suna jifa ga shaidanu. An gane ko? Shine a can ayar ya ce wa hibzan min kulli shaytanin marid, kuma kariya ga dukkanin wani shaiɗan kangararre wanda yake so ya keta sama, ya je ya keta saman sama ta ɗaya, ya shiga sama ta, ya keta wannan sararin ya shiga sama ta ɗaya. To Allah ya ce mun sanya ta zamo kariya ga sama, jifa kuma ga shaidanu. To shi yasa ɗaya daga cikin magabata wanda na san mun yi karo da maganarsa a baya, al-Imamu Mujahid ibn Jabr, ya ce taurari aiki uku suke da shi a sama, ba su da na huɗu. Na farko, su mata kwalliya. Walaqad zayyana sama'a ad-dunya bimasabiha inna zayyana sama'a ad-dunya bi zinatin al-kawakib. Amfani na biyu, wa hifzan min kulli shaytanin marid wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Amfani na uku shine su zamo alamar gane hanya ga matafiya a cikin ruwa ko a cikin daji. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr. Masana abin da ya shafi geography da yanayin abin da ya shafi sararin samaniya, da shi ne suka yi fitar da map da ake iya gane hanya da shi idan ana cikin teku. Idan kana cikin ruwa, to fa baka gane a ina kake, saboda ko ina ruwa ne. Kuma shi ruwa ba waje ba ne wanda za a kafa masa signboard, Katsina Road, Zaria Road, Maiduguri Road, babu wannan a ruwa. To abin tambaya shine, ta yaya matuƙa jirgin ruwa suke gane yanzu ina muke, ina za mu dosa? Sama suke kallo. Akwai ilimi na musamman wanda idan ka kalli tauraro, tauraro kaza, in ka kalle shi, to in ka sa shi a ɓangare kaza, yanzu a ɓangare kaza kake na duniya. In kuma ka sa shi a ɓangare kaza, to yanzu kaza kake a duniya. To haka nan matafiya a cikin sahara, in ana tafiya a sahara, nan ma ba a gane a ina ake. Shi yasa waɗannan wajaje guda ya sanya wa mutanen da wannan abin don su rinka gane ina suka fito, ina za su suka dosa da su a lokacin da suke tafiya a cikin sahara da kuma lokacin da, domin idan duhun dare ya tsala, to galibin shaiɗanu na mutane da shaiɗanu na aljanu da shaiɗanu har na dabbobi a lokacin suke fitowa cin kasuwarsu, saboda dare ya suturta su, ba za a gansu ba, sai su yi dukkanin wani abu da za su yi wanda yake ya saba wa ka'ida. To da haka Allah subhanahu wataala a nan ya nuna mana haske yana da alaka da tsaro, wanda in mun fahimta za mu gane duhu kuma yana da alaka da rashin tsaro. Mu shaida ne mutanen Kano, akwai titunan da ba sa biyuwa in babu mai haske. In dai aka ce dare yayi, to baka isa ka bi hanya kaza ba. An gane ko? Yanzu idan ka ɗauki titin IBB, lokacin da IBB Road ba shi da security light, titi ne wanda ya haɗa da kasuwa, idan dare yayi baya biyuwa, baya biyuwa. To amma matuƙar akwai fitila da haske, to mutum yana da aminci tun daga nesa, in mugu ya nufo ka zaka gane, in ya so sai ka taka a guje, ko dai ka san yadda za ka yi ka nemi mafaka. To da haka wannan kenan. Yana daga cikin wani abu na rashin wayewa da muke fama da shi, muna ta kuka da rashin tsaro, amma za ka ga unguwanninmu mutum yana da wuta a gida, ko yana da sola, ko yana da janareto, amma ba zai fito da kwai ƙwaya ɗaya a titi ba. Wanda wannan samuwar kwai ƙwaya ɗayan na titi, in na fito da nawa, wancan ya fito da nasa, unguwar za ta yi haske, tsaro zai ƙaru. Amma za ga da yawan mutane ko suna da sola ko suna da janareto, ba sa fito da haske waje. Kuma za ka ga mara gaskiya da daddare da za ka gan shi, idan yana so ya ta'addanci, abu na farko da yake so ya kawar shine mai haske. A faffasa ƙwayaye, waje ya duhu, to shikenan sai a fara ayyukan ta'addanci. Da haka haske yana da matuƙar alaƙa da tsaro, kamar yadda wannan ayat ta nuna. Walaƙad zayyana sama'a, shaiɗanun suka je sato ji na mala'iku a sama. Fa innahu yanfasilu shihabun anil kawkabi, wani tauraro mai aman wuta sai fizge daga jikin sauran taurarin, ya ne kalqabasi, kamar garwashin wuta, yu'khadhu minan nari, wanda ake tsiya da ake cewa tauraro mai wutsiya. Duk lokacin da kaga ya gilma a sama, to aljanu ne suka yi makawuya, wani kan wani, wani kan wani, suna so su je sama.
Dan su je su jiyo maganganun da mala'iku suke yi a sama ta ɗaya, su kuma su zo su gaya wa bokaye a duniya. To a ka'ida shi wannan tauraron an riga an saita shi, an yi timing ɗinsa, yana jin gilmawar aljani zai balle ya je ya kai masa duka, zai balle ya je ya soke shi, ko ya buge shi, ko ya kashe shi, ko ya nakasta shi. To shine ma'anar waja'alnaha rujuman lishayatin. Malai ce wa la anna al-kawkaba yazulu an makanihi. Ubangiji ya ce wa a'tadna, kuma mun tanada, lahum, ga su kafirai, azabas sa'ir, azaba wacce take ta wuta. Lahum ay ash-shayatin, shayatin al-ins wal jin, shaytanin aljanu da mutane. Allah ya ce mun tanadi wuta as-sa'ir, mai ci balbal, lahum, a gare su ko dan su. Sai Allah ya ce mi walil ladhina kafaru, kuma lalle ga waɗanda suka kafirta, bi rabbihim, ga ubangijinsu, azabu jahannama, azabar wutar jahannama tana nan tana jiran su, wa bi'sal masir, kuma makoma ta yi muni. Na'am.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور، تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا شيء إن
Yana nufin jefawa daga alqa yulqi, an gane ko? Wannan ya nuna cewa wuta ba ca za a yi su shiga ba, jefa su za a yi. Waɗansu malaman suka ce a'a, ‘yan wuta iri-iri ne, akwai waɗanda za a bar su su shiga da kansu, akwai kuma waɗanda jefa su za a yi. Ai masalul duniya masalul akhira. Yanzu ka je kurkuku, za ka ga wanda za a kawo shi a mutunce, a girmamance, ya shiga da kansa, amma akwai wanda za ka ga jawo shi za a yi, sai an yi masa laga-laga, ƙila an kakkarya shi ma, sannan za a jefa shi ciki. To ya danganta da irin laifin da mutum ya aikata. Da haka babu cin karo tsakanin ayoyin Alkur'ani waɗanda suke nuna za a ce da ‘yan wuta ku shiga, da kuma wanda suke cewa za a jefa su. Qala dukhulu fiha, Ubangiji ya ce za mu ce da su ku shiga. Qala dukhulu abwaaba jahannama khalidin, ku shiga a ƙofofin wutar jahannama ku dawwama a cikinta. Wa udkhila alladhina amanu wa amilus salihati jannat, kamar yadda ‘yan aljanna muminai maza da mata su ma za a shigar da su aljanna. A wani ayar qala sa'u fiha wa la tukallimun, ku nutsu a cikin wutar jahannama, kar ku yi magana. To da haka dai babu cin karo tsakanin shigarwa da kuma jefawa, wani zai shiga, wani zai za a jefa shi. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara. Subhanahu wata'ala ya ce lahum fiha ta'un guda biyu, takadu tatamayyazu. Lokacin da aka jefa wasu tawaga na ‘yan wuta cikin wutar, kalmar faujun bi ma'ana jama'a, an gane ko? Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Afwaj jam'i ne na fauj, fauj shine jama'a, afwaj shine jama'a jama'a. Da haka kullama ulqiya fiha faujun, duk lokacin da aka jefa wata jama'a ta ‘yan wuta a cikin ta, sa'alahum khazanatuha, masu tsaron gidan wutar sai sun tambaye su. Su'alu tawbikin, tambayar ƙara cusa haushi, ba wai tambaya dan su ba da amsa ba. Irin amare kaɗin nan ka gigice a ce ya kaji marin, ko ba haka ba, ya kaji hannuna. To irin wannan tambayar ‘yan wuta za su, mala'ikun tsaron wuta za su yi wa ‘yan wuta, to ya kuka ji ta? Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce za su ce da su alam ya'atikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Kaga tambaya ce, amma ba dan neman amsa ba, an gane ko? Kamar hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, kaga tambaya ce ba dan amsa ba, duk da za su amsa amma ba amsa ake nema ba, domin amsa ba ta da amfani. Qalu bala walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, ba ta da amfani, an gane ko? Alam menene hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu bala, amma ba ta da amfani. Da aka tambayar ba dan ka ba da amsa ba ce, dan a cusa maka haushi da ita ne. Shine malai ya ce su'alu tawbiqi.
Alam ya'tikum nadhir, ay rasulun yunzirukum azaballahi ta'ala, shin me gargaɗi bai zo muku ba wanda yake gargaɗin ku da wannan azaba ta Allah cewa tana nan tana jira? Qalu, sai su ce bala, eh haka ne, tabbas me dan aike ya zo mana, me gargaɗi ya zo mana. To a nan saboda sun ga uwar bari. Amma a wani waje za su ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir, mu ba wani mai albishir, ba wani mai gargaɗi da ya zo mana. Amma a nan kuma za su ce qad ja'ana nadhirun, lallai mai gargaɗi ya zo mana. Fakazzabna, sai muka ƙaryata shi, wa qulna, muka ce ma nazzala Allahu min shay'in, Allah bai saukar da wani abu ba. Kalmar wani abu shine littafi, ma'ana duk wani abu da aka ce sako ne daga Allah na littafi, ƙarya aka yi masa. In antum illa fi dalalin kabir, su ce da manzannin ba kowan kowa ba ne ku face a cikin bata mabayyaniya. Wannan a wani kauli na malamai cewa in antum illa fi dalalin kabir ciko ne na maganar su ta qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi, ma'ana suka ce da manzanni makaryata. Amma a wani kaulin na malamai suka ce fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay, maganar yan wuta ta ƙare. In antum illa fi dalalin kabir, mala'iku ne za su gaya musu to ai ko lalle in haka ne kun kasance cikin bata mabayyaniya, da haka kun cancanta a kawo ku wuta. Kamar ma salakakum fi saqar ne, qalu lam naku min al-musallin wa lam naku nut'imu al-miskin wa kunna nakhudu ma al-kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Sai mala'iku su ce fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi, to in haka ne ku dai sai ku yi ta zaman da baro, ceton masu ceto ba zai amfane ku ba. To da haka wasu malamai suka ce wannan in antum illa fi dalalin kabir za ta iya zamowa maganar mala'iku ce suka mayar musu, ko kuma ma maganar Allah ce subhanahu wata'ala dan cika ayar, ba wai dan magana da ƴan wuta ba, domin Allah ba zai magana da su ba. La yukallimuhum Allah yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Malai ce ya tamilu ay yakuna min kalamil mala'ikati lil kuffari, zai iya yiwa maganar mala'iku ce ga kafirai hina ukhbiru bit takdhibi, yayin da suka ba da labari na cewa sun karyata manzani. Wa ay yakuna min kalamil kuffari lin nuzuri, kuma zai iya yiwa maganar su kafiran ne ga annabawan da suka zo suka gargade su. To kaga dai wannan yake nuna mana cewa wuta tana nan, Allah madaukakin sarki ya tattale ta, kuma makoma ce ta dukkanin wani kafiri wanda ya ƙi yin imani da annabawa ko kuma ya ƙi tsayawa ya aiki na gari ko da yana tutiyar ya yi imani da su. Domin su annabawa ba wai kawai ka ce na yadda da annabi wane ba ne, a'a, sai an gane maganar ka ta yi daidai da aikinka. Domin ba wai kawai tutiyar baki ba ce, a'a, aiki ne da kuma ƙudurin zuci sannan furucin baka. Allah madaukakin sarki ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.